Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ido a Duhu, kashi na 7. Bai iya cewa komai ba saboda ransa ya yi ƙololuwar ɓaci. Dama ta san ba zai yi magana ba tunda ta san halin abinta, don haka ta ci gaba da cewa, "Kuma dai me baka kyauta ba, akwai ɓacin rai a cikin wannan abin da ka aikata da kuma nuna gazawarka. Ka tashi ka je kai abin da mahaifinka ya ce." Umar Faruk ya miƙe ba tare da ya ce komai ba, ya shiga bedroom ya ɗauko wayarsa da key ɗin mota ya fice. Mummy na jin yadda ya tada motar ya fice a guje, ta bi shi da addu'a tare da nema masa tsari a duk inda zai je. A maimakon Umar Faruk ya yi abin da mahaifinsa ya saka shi, kai tsaye sai ya wuce gidan cin abinci. Yana shiga ya nemi a gwada masa manaja ɗin gurin. Bayan nan sai wanda ya bawa kula da wajen kafin ya dawo, wanda shine ya kira police suka tafi da Felicia. Ba tare da ya tsaya wani abu ba, kai tsaye tambaye su waye ya saka aka kama yarinyar ɗazu da bata biya kuɗin abincin ba. Ya amsa da shi ne. Bai tsaya wata wata ba, tun kafin ya rufe baki ya ɗauke sa da mari, sannan ya fito ATM ya jefa masa. Yana cewa ya cire kuɗinsa ko nawa ne. Cin mutunci ya masa sosai kafin ya ce, "Kuma ka tabbata duk abin da ya sami yarinyar nan ka kuka da kanka." Yana gama faɗin hakan ya ja ATM ɗinsa da suka ajiye bayan sun gama cire kuɗinsu, sannan ya fice daga wajen. Jayi ya tsaya, tunawa da bai san a wace police station ɗin ce aka kama kuma kowace ce a cikinsa ba. Juyawa yayi, da ni kira ɗaya daga cikin ma'aikatan wajen, daga gaba ɗaya suka sha jinin jikinsu. Ya zuwa ɗararra cikin girmamawa ya ce, "Ranka ya daɗe, gani." Tambayar sai wace police station ɗin ce aka kai yarinyar. Ya faɗa masa sannan ya sallame sa. Wajen motar sai ya nufa ya shiga, ya tare ni police station ɗin. Wanda ya karɓi case ɗin baya nan, sun tafi wajen wani case ɗin da aka kira su. Sai dai isko wani a wajen. Fuskar sa haɗe masa bayanin yarinyar da ya zo beli. Kallon ƙasa da sama ɗan sandan ya shiga yi masa kafin ya ce, "Ku ne ‘'yan iskan samarin da ke ɗaukar yaran mutane kuna lalata da su. Kuma ku gudu ku kasa biyan kuɗi a inda kuka je kuka." Bai ƙarasa ba Umar Faruk da dama a hasale ki ya kai masa wani naushi a baki. Wasu 'yan sanda ne suka yi wajensa da niyyar riƙe shi. Ya ɗigo ya watsa musu wani irin mugun kallo da ya saka suka ja da baya. Dan gaba ɗaya ya rikice musu, ya koma tamkar ɗan ƙaramin zaki. Ganin abin da Umar Faruk ya yi yaransa ya sa ran shi ya ɓaci. Mahaifinsa ya kira ya sake kora masa bayanin abin da ya zo ya aikata, tare da tabbatar masa da cewa ba dan yana ganin mutuncin shi ba, da ya sa shi ma an rufe sa bisa laifin faɗa da hukuma har cikin wajen aikinsu. Hakuri Daddy ya shiga bashi duk da irin matsayinsa kafin yi masa godiya. Bayan ya tabbatar masa da za a bashi belin yarinyar yanzu. Bayan sun gama wayar, DPO ya kalli Umar Faruk ya ce, "Idan kai tsagera ne, hukuma daidai take da kai. Mutuncin mahaifinka yau ya ƙwace ka a hannunmu, amma idan ka kuskura ka sake shigowa hannunmu, to ka kuka da kanka, dan sai ka yaba wa aya zagi." Ya ƙare zancen tare da ya rubutu ya saka aka fito da Felicia da ko gane fuskar ta ba a yi saboda dukan da ta sha. Littafi aka turo masa ya sa hannu, ya ɗauki biro ya signing, sannan juya ya fice daga police station ɗin. Yanayin da ya ga Felicia a ciki ya saka shi kasa ɗaukar kowane hukunci a kanta. Jiran ta yi a cikin mota har ta fito. A yayin da ta gansa, ta san yau sai buzanta idan ya riƙe ta, don sai ya yi mata wulaƙancin da bata taɓa tsammani ba. Hakan ya saka ta kasa matsawa wajen motar ta yi tsaye. Ga mamakin ta sai ta ga an buɗe gefen seat ɗin mai zaman banza a gaba. Jiki ba ƙwari ta ƙarasa wajen, ta shiga ta rufe, ya figi mota a guje ya bar wajen. "I'm sorry, sir," ta faɗa cikin sanyin murya. Jin bai ce kuma bai saka ta fahimci me yake nufi. Nan ta shiga masa bayanin abin da ya faru. Juyawa ya kalli fuskarta. Wata kemis ya nufa da ita, aka duba ta aka bata magani. Ya fito da kuɗi masu ɗan yawa ya bata, sannan ya fice ya ja motar sa ya bar wajen. Yana jin sai yayi wasu bili abin da ba su taɓa tsammani ba. A ɓangare ɗaya yana kallon Janam a matsayin wacce ta haifar da dukkan matsalar. A yau ne duk wani motsi nawa ina tuna abin da ya faru da ni. Da na rintsa idanuwa na ina hango yadda Umar Faruk ya tattale min ruwa a jiki. Wannan karan kasa riƙe kaina na yi. Sai da na yi kuka sosai akan wannan wulakancin da ya min. Na ɗauka idan mace bata kama kanta ba ne, ko tana shiga banza take haɗuwa da irin wayannan 'yan iskan mazan. Na ɗauka idan na killace jikina da kuma kama kaina, ba zan haɗu da irin wannan ƙalubalen da namiji yake wulaƙanta mace ba. Ashe ba haka ba ne, akwai mazan da duk iya kamun kanki za su iya wulaƙanta ki ko tozarta ki. Wata zuciya ce ta gargaɗe ni akan cewa abin da nake yi shine daidai, kuma shi ya dace ga 'ya mace. Abin da ya faru da ni kuma ƙalubalen rayuwa ne da dole sai an haɗu da shi sannan rayuwa za ta ci gaba da wanzuwa. Kamewa ta da killace kaina ya matuƙar yin tasiri sosai akan abin da ya faru da ni. Ba don haka ba wataƙila ƙalubalen sai ya linka haka. Da wannan na ji zuciyata ta yi sanyi. Na kuma ɗauki alwashin ba zan sake nuna wa Umar Faruk abin da yake min na taɓa mara rai ba. Duk da na san hakan abu ne mai wahala a wajena. Ganin wannan tunanin da nake yi ba zai amfane ni ba, tunda mai faruwa ta riga ta faru, ya saka na miƙe na nufi ɗakin mama. Tana tsaye a jikin wardrobe tana kwaso kaya tana zubawa akan gado.
Da alama gyaran su za ta yi. Na ƙarasa ciki, baki na ɗauke da sallama, ina cewa, "Mama, barka da rana." Ta amsa min fuskar ta ɗauke da murmushi tana cewa, "Lafiya ƙalau Janab, ya makaranta?" "Alhamdulillah mama." Na faɗa ina karɓar gyaran kayan. Ita kuma ta zauna bakin gado tana linke wasu. Take cewa, "Janab, ya aka kika dawo gida da wuri haka? Ina cewa kika yi kuna da lecture ɗin maraice, sai kusan sai ki saki dawo. Ko wani abin ya faru ne?" Ta ƙare magana tana kallon fuskata. Dan ina da tabbacin sauyawar da ta ga na yi yasa ta faɗa haka. Murmushin yaƙe ne, don har lokacin bana jin zuciyata daidai, kafin na ce, "Kaina yake ɗan yi min ciwo, shi yasa na dawo gida. Maybe stress ne yi min yawa." "Asha, to kin sha magani ko na kira yayanki ya biyo miki da shi?" "No mama, na sha, ba sai an wahalar da shi ba." "Shikenan, Allah ya ƙara sauƙi. Amma ki riƙa samun time kina ba ki hutu. Tunda dai karatun nan ba da shi za a je lahira ba. Ina ganin ki yanda yake hana kanki bacci kina karatu har sai dare ya miƙa. Kin ga ko ai dole kai yi miki ciwo tunda akwai bashin bacci a tattare da ke." Ban iya cewa komai ba a wannan karan, ni murmushi kawai. Ina ci gaba da gyaran tare da ɗauko mata wata firar daban har muka kammala. Duk yau ban ji ya Nu'aym ba, dan tun jiya da muka yi waya ban sake jin sa ba. Takan yiwu ma ya kira lokacin da na kashe wayar bai same ni ba ne. Don haka na ɗauki wayata na kira sa. Line busy na ji, alamun yana waya. Sai ban sake kiransa ba. Dan na tabbata zai biyo kiran nawa idan ya kammala. Bayan kusan awa 1 da kiransa, sai gashi ya kira ni. Murmushi na saki haɗe da ɗaga kiran. Ina kai wayar kunne na. Samkan numfashinsa da na ji tamkar wanda ya wasan tsere cikin kunne na, da yadda yake magana cikin sanyin murya, ya saka ni ji jikina ya mutu. A kasalance na buɗe baki na ce, "Barka da rana, hope lafiya kake?" Ya amsa min da, "Barka kyakkyawa ta. An daina fushin da ni?" Yi magana yana sauke murya ɗaya bayan ɗaya. Jin muryarsa da ne wata iri ya saka na sake ciro wayar a kunne na. Na duba cike da kokonto, anya shi ne kuwa? Tabbas shi ɗin ne, na faɗa a zuciyata ina sake mai da wayar kunne na. Cike da kulawa na ce, "Ya Nu'aym, are you okay?" "Yes, I am." Ya faɗa yana ɗan sauke murmushi. "Baki amsa tambaya na ba sai kika jefo min taki tambayar." Na kamar tawa ɗin za ta fi muhimmanci don in tabbatar kana cikin ƙoshin lafiya. Jiya I was so busy, shi yasa faruwa haka. But I'm sorry. Shikenan, ya wuce, ya kike? Ina lafiya, kaifa? Alhamdulillah. Ni ma kusan hakan. Sai dai aiki wake da ba za a rasa ba. Kar ka damu, ga nan kusa da kai makale a zuciyarka. Still I'm missing you kyakkyawata, and ba zan daina ba har sai na ganki a tare da ni. Allah, na faɗa ina dariya cike da farin ciki a zuciyata. Ina son ya Nu'aym saboda yadda yake so na kuma yake bani kulawa. Ina jin sa a zuciyata da ba zan taɓa iya cire sa a ciki ba. Ya amsa min da cewa, "Ko kina tantama hakan ne, gobe na biyo jirgi na share miki ita?" A'a, ni dai ban faɗa ba. Na bashi amsa ina dariya. Haka muka ci gaba da firan mu cike da so da ƙaunar juna. Dan dukkaninmu muna yi wa juna wata kalar soyayya da mutuwa kaɗai ce za ta iya raba mu. Bayan mun gama waya da shi, na shiga WhatsApp chat. Muka ci gaba da chat da shi da kuma wasu ƙawaye na da na gani online. Umar Faruk yana komawa gida, wani faɗan Daddy ya sake rufe sa da shi akan abin da ya yi a police station. Daga ƙarshe ya ce tunda ba zai daina ɗauko masa magana ba, ya tattara ya bar masa gida ya je duk inda ya zaɓa ya yi. Umar Faruk dama kamar jira yake yi, bai wani tsaya ba mahaifin nasa haƙuri ba, ya je ya kwaso kayansa a cikin akwati. Mummy ta yi saurin riƙe akwatin tana faɗin, "Ina zaka je Umar Faruk? Ba na son kana yin nesa da ni, ka sani. Ka bari na rarrashi mahaifin naka ya yafe maka." "Ki kwantar da hankalinki Mummy, ran Daddy ya riga ya ɓaci. Ko bari ne masa yadda yake so. Daga baya idan ya huce zan ba shi haƙuri na dawo." "To, shikenan. Ka jira ni a nan." Ta faɗa tana wucewa ɓangaren Daddy. Keys ɗin gidan gonarsa ta ɗauko ta ba Umar Faruk tana cewa, "In kuka tafi can gidan gonarsa ka zauna. Dan Allah kada ka je wani waje ka sake yin wani abin da zai sake hasala da kai. Na rasa mutane waɗannan irin munafukai ne da ba sa son ka zauna lafiya da mahaifinka." "Ba komai Mummy, ke kaɗai za ki iya fahimta haka, amma shi Daddy baya tsayawa ya fahimta, balle har ya saurare ni. Shin mutum ya taɓa yin faɗa ba a takale shi ba? Kamar ni wancan kurtun banzan zai riƙa zagi?" Ya faɗa yana pointing kansa cike da ɓacin rai. "Kar ka damu, zan yi ƙoƙarin fahimtar da shi insha Allah. Ka dai fiddo yarinyar mutane ko?" "Eh," ya bata amsa a taƙaice. Ta saka masa makullin gidan gona a gaban aljihunsa. Sannan ta raka shi har mota, tana sake jaddada masa kada ya je ko ina. Ya zauna a can kuma ya kula da kanshi. Sai da ta ga ya fita sannan ta dawo gidan, tana sauke ajiyar zuciya cike da damuwa. Ji take gidan ya koma mata tamkar empty saboda rashin Umar Faruk a ciki. Allah ya sani tana jin wata irin soyayya da ƙaunarsa, irin soyayyar da bata taɓa yi wa wani mahaluki ba a doron duniya. Tabbas ta san Umar Faruk jarabawar rayuwarta ne, zai nesa da ita a idanuwanta ba don ranta na so ba.
Amma a san samun da ba za ta taɓa barin sa ya je wani wajen ya zauna, duk da ta san yana kwance a zuciyarta a duk wani bugawan numfashinta. Ta rasa a duniya wace irin soyayya ce take wa yaron nata, da san bata da abin kwatanta ta da ita. Ya Allah, ka tsare min yaro na, ka kare shi da munanan ɗabi'un da ke sa ana haɗa shi da mahaifinsa. Allah kuma ka kula min da shi a duk inda zai je. Abin da ta faɗa kenan a cikin zuciyarta tana wucewa ɗakin sista ɗinsa, wato Tauhida. Kwance ta same ta tana bacci, ta zubar da kayanta duka a ko'ina a tsakiyar ɗakin. Sai da ta tsince su tas ta kai masu da ta cikin washing machine. Wankakkun kuma da ta zubo ƙasa daga cikin wardrobe, ta kwashe mata su ta gyara mata, ta mai cikin wardrobe ɗin. Sannan ta dawo kan gadon. Ta naɗa mata duka a cinye tana cewa, "Har yaushe zaki hankali, Tauhida, ki daina wannan baccin asarar? Kike nan ba za ki iya taɓuka komai ba a cikin gidan nan, balle kuma ɗakin ki? Komai sai a ce sai an yi miki? Wace irin rayuwa ce wannan?" Tauhida ta tashi tana matsatsaka idanuwanta ta ce, "Mummy, zan gyara fa idan na tashi. Allah bacci nake ji sosai." Ta ƙare zancen tana ƙoƙarin komawa baccin. "Idan kika koma baccin nan zan saba miki wallahi. Ki tashi ki gyara ɗakin naki. Sannan ki je ki gyara wa yayanki nasa ɗakin, ki same ni a kicin." "Mummy, kin fa san halinsa." Kuma me, ki je ki gyara masa. Kin sani sarai ya tsani datti. Duk lokacin da ya dawo ya tadda shi haka kuma kin san me zai iya yi miki. Tauhida ta tashi tana turo baki don ba ƙaramin takura ta Mummy take yi ba akan ya Umar. Komai dai shi, kulawar ta, soyayyar ta, tausayinta, kyautatawar ta duka sun tafi akan Umar Faruk ne. Sai ka ce ita ba yadda bace. Wasu lokutan tana mamakin yadda Mummy ta fifita soyayya Umar akan ta, ita da take mace. So dubu za ta siya masa abu, amma ita bata siya mata so ɗaya ba. Sai dai daɗin ta ya siya mata. Ita kan ba dan daɗin ta na son ta ba yana kula da ita a cikin gidan. Da shi kenan bata san halin da za ta shiga ba. Dan Mummy ba ta ɗaga mata ƙafa ko kaɗan. Yunkurawa ta ta sako daga kan gadon ta fara gyara sa, sannan ta fito zuwa ɗakin Umar Faruk ɗin. Ba abin da ke bata mamaki da shi sai yadda ɗakin sa yake tsaf-tsaf a koda yaushe. Amma kullum sai Mummy ta sa ta gyara, wai baya son datti. Ita kuma bata ga wani datti ba a ɗakin nasa da za a riƙa takura mata da gyara a koda yaushe. Ni ta bi ta gyara ko ina, ta fesa masa room freshener da sauran turarukan ɗaki na ƙamshi. Sannan ta fito ta samu Mummy ɗin a kicin, suka ci gaba da aiki. Tana yi tana kallon ta saboda ganin sauyi mai ɗauke da damuwa akan fuskarta da ta yi. Tana son ta tambaye ta dalilin damuwarta. Amma rashin samun fuskar da take yi daga wajenta a koda yaushe ya sa ta kasa. Amma a kasan zuciyarta ganin ta haka da take yi na jefa ta cikin wani hali. Dan Allah ya sani babu abin da ta tsana a duniya kamar ta ga bacin ran mominta ko dadinta. Shi ya saka duk takura mata ɗin da take yi take jurewa don kar ranta ya ɓaci. Tunda Na'ima ta dawo gida, ta ji ba za ta iya jurewa rashin ji daga Umar Faruk ba. Ba za ta iya yin fushi da shi ba ko kaɗan, ko da shi zai iya yin hakan da ita. Hakan ya saka ta dinga kiransa a waya, sai dai bai ɗaga ba, saboda a lokacin yana bacci. Da ya tashi kuma bai fita kan wayar ba, har ya je wajen belin Felicia ya dawo. Bayan ya dawo ne yana kallon kiranta ba ƙaƙƙautawa lokacin da ya isa gidan gona, amma ya ƙi ɗagawa saboda yanayin da yake ciki. Daga ƙarshe ma sai ya kashe wayarsa gaba ɗaya. Yana kwantawa akan dogo kujerar da ke cikin ƙayataccen falon haɗe da limshe idanuwa. A iya tunani da hasashensa, babu wacce ta jawo masa shiga cikin wannan yanayi face wacce munafukar da ke saka niƙab. Ya ja ajiyar zuciya a hankali ya sauƙi. Yana ji a ransa cewa dole ita ma ta ɗanɗani kuncin baƙin ciki kamar yadda yake cikinsa shi ma. Na'ima kuwa tana jin lambar Umar Faruk switch off, ta saki wani irin kukan takaici da ke tasowa daga ƙasan zuciyarta. Tana son Umar Faruk da gangan jiki da zuciya da kuma ruhi, sai dai shi sam ya ki fahimta hakan, balle ya martaba soyayyar da take yi masa. Sai ma ƙoƙari yake ya dora ta a wani matsayi da san bata marhaba da shi a wajensa, saboda ya yi mata kaɗan. Sai da ta yi kukanta mai isar ta gama, sannan ta miƙe ta shiga ta yi wanka. Bayan ta fito, ta gwada kiran lambarsa bata shiga ba. Cike da damuwa ta mai da akalar kiran nata ga Janan. Sai dai ita ma wayarta bata shiga ba. Ji ta gaba ɗaya duniyar ta yi mata ƙullun goro. Ta rasa wani farin ciki a daren sai tarin kunci da damuwa. A haka ta kwanta daren ba tare ta iya cin komai ba, tana Allah Allah safiya ta waye su haɗu a school. Idan ma haƙuri za ta bashi, ta bashi ya yafe mata. Dan ba za ta iya jura wannan hukuncin nasa ba, da take da tabbacin zai iya tsayan mata da bugawar numfashi. Mutuƙar ya ci gaba da yi mata shi. Mutuƙar ya ci gaba da yi mata shi. Washe gari cike da ƙwarin gwiwa na shirya zuwa makaranta, a raina ina jin cewa duk abin da Umar Faruk zai yi min, a shirye nake da na fuskance shi kuma na shanye shi. Sallama ne wa mama, sannan na fice daga gida zuwa ainihin babban titi don samun abin hawa. Ina fitowa daidai bakin layin gidanmu, na tsaya a nan bakin titi ina jiran abin hawa. Ban wani jima tsaye ba na ji an yi hon ta bayana. Juyewar da zan yi na ga ashe ni Na'ima ce ita ma ta fito. Dan gidansa shine a farkon layi.
Mu kuma can kusan ƙarshen layi muke. Dan gida huɗu ne tsakanin gidanmu da nasu. Parking ta yi a gabana tana sauke gilas. Yau kan baki da hujjar cewa ba za mu tafi tare ba. Saboda haka buɗe ki shigo mu tafi, kada mu makara. Yi ne kamar ban ji ta ba, ina tunanin na shiga ko kan na shiga. A duk lokacin da na tuno da kalaman da Umar Faruk ya jefe ni da su akan tafiya da muke yi tare da Na'ima, sai na ji ba daɗi a raina, tare da tsanar sake binta zuwa school. Duk da ba ita ɗin ce ta yi min ba. Titi na kalla, babu alamun ko da ɗan acaɓa ne, balle kuma mai adaidaita. Na juyo ina kallanta. Ta yi murmushi tana tada motar, take cewa, "Ai na san halinki. Shigo mu je, kin san dai ba zan iya barin ki a wajen nan ba." Ta ƙare zancen tare da miƙo hannunta can ciki ta buɗe min ƙofar. Sai da na sauke ajiyar zuciya sannan na taka kaɗan na isa wajen motar. Na buɗe na shiga na zauna haɗe da rufo ƙofar. Sannan ta ja muka tafi. Har muka kusa isa school babu wanda ya ce wani abu. Sai da muka iso bakin gate sannan na ce, "Kinga, sauke ni anan na ƙarasa da ƙafata." "Ba zan yi haka ba wallahi. Wai wannan wani irin abu ne, Janam? Ni fa ce bestie ɗinki. Allah bai kamata kina yi min hakan ba." "Shikenan naji," na faɗa a taƙaice. Muna ƙarasawa department ɗin namu. Da yake akwai sauran lokaci kafin mu shiga lecture ɗin, sai bata buɗe ƙofar na fita ba. Sai ma ɗora kanta da ta yi a jikin kujerar da take zaune, haɗe da kallo na ta ce, "Janam, ina cikin damuwa." Na tsira mata idanuwa ina kallo alamar tambaya. Limshe idanuwa ta yi ta rufe. Lokaci ɗaya ta buɗe tana murmushin da kana kallo ka san na yaƙe ni, don tabbatar min da zancenta. "Ke ko me zai dame ki? Ke da ke zaune lafiya a cikin school ɗin nan, babu wanda ya takura miki. Ai ko ni da ake takura wallahi bana cikin damuwa balle ke. Kin sani zai so ki samu fara CA. Daga nan kuma sai zancen rubuta seminar final exam ɗin mu. Me zai saka ki bari wani abu ya dame ki har haka?" Na faɗa har lokacin idanuwa na na kanta. Sai da ɗan sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "To ya zan yi, bestie? Tunda abin da yake damuna ɗin nan tare yake da ni. Wallahi ina matuƙar son Umar Faruk, bestie, fiye da kaina. Jiya gaba ɗaya ban samu na yi bacci ba saboda abin da ya faru tsakanina da shi ta sanadiyar ki. Don Allah ku daidaita tsakaninku, ku daina wannan faɗan, kuna samu cikar burina." Tunda ta ambaci sunansa na haɗe rai har ta dire zancenta. Sannan na ce, "Kin ga bestie, buɗe min ƙofa na fita. Na ga kin saka lock a jiki." Ai na rantse da Allah da na san wannan magana zaki min da ban tsaya ɓata lokaci na ba. Ni Amatul Alim in daidaita da wancan abin da ban san me kike gani a tattare da shi ba? Allah ya tsare ya kiyashe ni wallah. Ki kwantar da hankalinki domin a shirye nake da shi yanzu. Ba zai sake bata min rai a banza ba. Saboda na fahimci shi kansa bai san ina rayuwa ta fuskanta ba, balle ba wani ya rayuwarsa yadda yake so. Bestie kenan. Ai Umar Faruk yana da abubuwan so a tare da shi yadda kika san Ya Nu'aim na da su. Kamar yadda ke ma ban san me kika gani na so ga Ya Nu'aim kuke soyayya da shi tamkar ku haɗe juna ba. To ba za ki san menene na gano ba. Kallanta ne sama da ƙasa jin abin da ta faɗa, ina taɓi baki kafin na ce, "Aiki ma kin san ko goma ta lalace ta fi biyar albarka. Ya Nu'aim ko kusa ba sa'an shi bane. Tun daga kan shekaru, hankali, ɗabi'a na gari, mu'amalar rayuwa, wayewa da sauransu. Don haka ki ma daina haɗa su, don wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa." Na ji ɗin, kuma dai me ina son sa a haka. Allah ya taimaka. Na faɗa ina buɗe ƙofar bayan ta cire lock ɗin jiki. Ita ma ta buɗe gefen da ta fita, don kusan ma tare muka fito saboda lokacin shiga lecture ɗin ya kusa. Gani yadda take faman raba idanuwa ya saka ne gaba abina. Dan na san shi take nema, ni kuma ba za a yi wannan da ni ba. Ina kan hawa steps ɗin class ɗin mu, na hango Umar Faruk tsaye a can ƙarshen hawa step ɗin. Wani irin bugawa na ji ƙirji na yi, lokaci ɗaya tsoro na shiga ta. Ina jin tamkar na juya na koma. Wani ɓangare na zuciyata ne na ji ya ƙarfafa min. Don haka na ci gaba da hawa step ɗin hankali na kwance. Wanda a zahiri kaɗai ne ya bayyana hankalin nawa a kwance yake. Kai na ƙasa yake. Don haka har na gama hawa ban san na iso inda suke ba. Sai ji kawai ne na bigi abu a gabana. Da da zan yi naga Umar Faruk ne. Ashe lokacin da ya ga na gama hawowa shine ya taso ya shiga gabana. So sai na jawo shin hakan da ya yi min. Amma sai kawai ne ƙoƙarin rabawa ta gefen sa na wuce. Nan ma sake tare min hanya yayi. Na dago kai da zuba masa idanuwa na ta cikin niqab. Irin ya kake so ne ɗin nan? Kamar da wasa na ga ya fara tunkaro ni. Ban motsa ba. A tunani ya dawo kansa ba zai yi tunanin runguma ta ba. Sai dai ban ankare ba kawai na ji saukan numfashinsa akan fuskata saboda kusancin da muka yi da shi. Da sauri na ja da baya, shi kuma ya ci gaba da tunkara ta tamkar mai son rungumo ni. "Wai me haka, Umar Faruk?" Na faɗa a tsawace cikin tsantsan ɓacin rai, ina ci gaba da ja da baya. Murmushi na ga ya shiga yi, irin murmushin da ban taɓa gani a fuskarsa ba. Abin da ban sani ba, ashe dama tarko ne Umar Faruk ya haɗa min. Akwai ƙetar da yake shirya min. Kafin kai ga yin wani abu, ashe na ɗora ƙafata akan step ɗin farko da zaka sauka ƙasa. Don haka ina ƙara ja da baya sai ƙafata ta gurɗe.
Daga nan kuma ban kuma sanin abin da ya faru ba. Sai farkawa ne na ganna a garin asibitin school clinic. Yunkurawa ne da niyyar tashi, na ji kaina tamkar an ɗora wani dutse a kai. Ya yi min wani irin nauyi. Saurin kai hannuna ne, sai na ji ashe na ɗaya yake da bandeji. Haka kafata ita ma an naɗe yatsun da bandeji. Sai a lokacin da tana da abin da ya faru da ni, na fashe da wani irin kuka. Da sauri Nu'aima da ta sallame sallah, ta taso ta riƙo hannuna tana yi min sannu. Wai me yasa sai ni? Me na tsare masa ne a cikin makarantar nan da ba zai ƙyale ni ba? Nu'aima ta riƙo hannuna sosai tana faɗin, "Waye kuma Janam?" Na ɗauko kai ina jifanta da wani kallo haɗe da cewa, "Za ki ce baki san Umar Faruk ne silar faɗuwa ta daga saman step ba? Bayan na tabbata a gaban idon ki komai ya faru?" Ya Allah! Kamar yaya Umar Faruk, Janam? Hannu ya sa ya turo ki kika faɗo ne? Ko kuma me yi miki? Saboda yana wajen shi kenan kaddara ba za ta same ki ba sai ki ce shi ya yi miki? Murmushin takaici na saki haɗe da cewa, "Ta yaya za ki yadda idan ma shi ɗin ne, Nu'aima? Ai na san ba za ki taɓa yadda da ni ba in dai akan sa ne." Na ƙare zancen tare da miƙewa ina dudduba hijab ɗina. Saboda na tafi gida, ba zan iya zama a clinic ɗin ba. Don ba wani abu nake ji a jikina ba. ‘Yar ƙara na saki jin wani zafi daga cikin yatsun ƙafata da aka naɗe. Ina dafa jikin ginin da ke kusa da ni. Na fi minti 3 a tsaye kafin cike da ƙarfin hali na fara ƙoƙarin yin tafiya. Nu'aima ta ƙaraso da sauri ta ɗauki hijab ta saka min, sannan ta fara ƙoƙarin taimaka min ina takawa. Na ce, "Miƙo min niƙab ɗina na saka." Ta zaro idanuwa tana faɗin, "Ban gane na baki niƙab ki saka ba. A haka? Wannan abin fa shine silar faɗo ki akan step ɗin can, Janam. Dan Allah ki shafa wa kanki lafiya ki daina sakawa. Wallahi a suma muka kawo ki clinic ɗin nan, kuma duk saboda shi. Tunda ba bari yake yi kina ganin hanya da kyau ba." Ban tanka mata ba, dan gaba ɗaya gani nake ta gama rena min hankali. Ta yaga gaskiya abin da ya faru, amma take ƙoƙarin maidawa akan saka niƙab ɗin da nake yi. Niƙab ɗin da na gani a gefe a ajiye na miƙa hannu na ɗauka, na fara ƙoƙarin ɗaurawa ina faɗin, "Ni dai na san silar faruwar wannan abin da ni, kuma ba zan taɓa bari ba wallahi. Zan kai shi wajen student affairs a shiga tsakanina da shi. Wannan abin ma da yi min, Allah ya isa tsakanina da shi wallahi." Subhanallahi, Janam, wace irin magana ce wannan kike yi? Ba da yake da shaida akan shi ya turo ki kika faɗo. Idan ma kina da shi, kin sani babu wani a cikin makarantar da ke da courage din zuwa ya ba da shaida akan Umar Faruk. Ko da da gaske din shi ne ya miki. Dan haka dan Allah, ko ma shi din ne, ki yi haƙuri ki yafe masa. Zan yi magana da shi, shi ma ya yi haƙuri. Wannan abin ya tsaya haka tsakaninku, saboda baya yi min daɗi. Ta ƙare zancen tana karɓar niƙab ɗin ta ɗaura min. Ganin na kasa ɗaurawa. Sannan ta riƙe hannuna muka nufi ofis ɗin dakta ɗin da ya duba ni. Da alama dama sun bani damar tafiya idan na farka. Dan muna shiga magunguna kaɗai ya bani muka fito. Da kyar nake yin tafiya, zuciyata sai Allah ya isa nake faman yi masa, dan ni kaɗai na san abin da nake ji. A raina kuma na san abin da Nu'aima ta faɗa gaskiya ne. Ko da hannu Umar Faruk ya saka ya turo na faɗo, babu wanda zai iya ba da shaida haka, balle ma ba hakan yayi ba. Don haka ne yake shawarar ƙyale sa kawai ya ji shi da Allah. Umar Faruk na zaune shi da abokinsa Salim. Sai ga su Janam sun zo wucewa. Yadda Janam ke tafiya tana ɗingisa ƙafa ya saka shi kwashewa da dariya yana riƙe ciki. Da ya shiga nuna ta yana cewa, "Salim, dubi yarinyar can, ba ta yi maka kama da guragu ba? Wai ita smart. To ina jarumtar da take? Kana ji, sai dai ka ji taim abu na gangara inda ka san buhun masara." Cike da tausayi Salim yake kallon Janam kafin ya maido kallonsa ga Umar Faruk ya ce, "Haba Umar Faruk, wannan ba halinka ba ne walla." Kasa ƙarasa kalamansa yi saboda wani irin kallo da Umar Faruk ya yi masa kafin ya miƙe ya biyo bayan su. Duk wannan abin da yake faruwa akan idanuwansu kuma akan kunnuwansu. Sai dai ita kanta Nu'aima haushin rashin kula ta da yi tunda suka shigo school ɗin ya saka ta ɗauke masa kai. Duk da zuciyarta cike take da mararinsa da kuma ƙaunarsa. "Jima da Nu'aima, magana nake yi da ke." Umar Faruk ya faɗa yana jerawa tare da su. Kamar Nu'aima ba za ta kula sa ba, amma sai na ga ta ja ta tsaya. Cikin ƙarfin hali na ƙwace hannuna da take riƙe da shi. Ina ƙoƙarin tafiya na bar wajen. Na ji ya ce, "Easy, dama ba da ke nake ba 'yan mata. Mintuna 3 zaki bani zan sallame ta. Idan kuma ba za ki iya ba, Allah raka taki gona. Ko ba komai zaki kyau da wannan tafiyar taki da kyau koma tamkar gurguwa." Alhamdulillah, to yanzu kar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 8. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taimaka rubuce da like da kuma da kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.